Wai mawaƙin siyasa shine zai na ware musu 'yan takara. Wannan wani ci baya ne, amma ba laifin Rara bane, kowane ɗan adam ne haka zai. Yana da kyau a ce muna da mawaƙi ɗan arewa wanda yake shiga gwamnati ko wani abu makamancin haka, kamar yadda 'yan kudu suke da mawaƙa. Amma baya nuna cewa wai mu bawa mawaƙi ƙarfin da zai gane cewa wai shi yake naɗa 'yan siyasa. Duk wanda yake hawa social media a kwanan nan ya ga abin da yake faruwa na tsakanin kes Rara da su Ganduje da sauran abubuwa makamantan haka. Wasu suna fitowa su zage shi, wasu kuma suna fitowa su kare shi akan abubuwan da yake. Ɗaya daga cikin waɗanda suke kare Rarara, daga cikin maganganun da ya fito ya faɗa, yake cewa abin da ya sa Rarara ya bore har yake zage-zage ko wani abu makamancin haka shine ya ba da 'yan takararsa, an ƙi a ɗora mara 'yan takararsa, don haka dai har aka samu matsala ko wani abu makamancin haka. Abin nan da yake faruwa ga baki ɗaya, idan kuka duba, babu laifin Rarara a ciki. Laifinmu ne kuma laifin al'ummarmu. Saboda da za ku duba bidiyoyin da Rara yake magana akan dalilinsa na wannan saɓanin kowaye, za ku ji yana cewa ya ba da 'yan takararsa ne ba a karɓa ba, ko kuma wani abu makamancin haka dai, kusan irin zancen ko wani abu. Yanzu dan Allah, a wace ƙasa ce ko kuma a wane yanki ne ko wane al'umma ne wai mawaƙin siyasa shine zai na ware musu 'yan takara? Wannan wani ci baya ne, amma ba laifin Rara bane, kowane ɗan adam ne haka zai. Saboda Rara mun ba shi dama, mun ba shi ƙarfi, mun nuna mar cewa shi wani ne. Yana da kyau a ce muna da mawaƙi ɗan arewa wanda yake shiga gwamnati ko wani abu makamancin haka, kamar yadda 'yan kudu suke da mawaƙa. Amma baya nuna cewa wai mu bawa mawaƙi ƙarfin da zai gane cewa wai shi yake naɗa 'yan siyasa. Saboda in kuna jin maganarsa yanda yake faɗa cewa mutanen nan mu muke tsaya musu su ci ko wani abu makamancin haka, to jin cewa yana da wannan ƙarfin na duk wanda ya tsaye zai ci, hakan ne ya bashi damar har wai shi ma wai in ba a bashi 'yan takara ko wani abu makamancin haka ba. Akwai mawaƙan da ba wai local mawaƙa bane, international ne, irin su Davido a kudu. Har kamfen an yi da su, zaɓen da ya wuce ma ina gana a nan birane ko ina an yi kamfen da su. Amma babu mawaƙin da ya isa a kudu, wai a siyasar kudu, wai har wai ya samu damar da zai ji cewa wai shi yake juya al'ummar kudu, don haka wai a bashi takara ko a abokansa takara. Babu wannan zancen. Wani irin al'umma ne mu, ko kuma wace irin rayuwa muke? Wai har Rara yana fushi wai ba a bashi ɗan takara ba, ba a waran mar mutanen da wai Rara ne zai baka ɗan majalisa. Siyasa ba hauka ba ce, kowa da matsayinsa a siyasa. Mawaƙi mawaƙi ne, waƙarsa a bashi wannan. Yanzu a irin jiha irin su kudu, magana ake ta rep, magana ake ta senate. Dan Allah, irin waɗannan mukaman ka faɗa mun su waye suke tsaida su a jam'iyya? Manyan mutane ne wanda al'umma suna jin maganarsu, mutane ne masu daraja a ilimance, za su kare ku, za su muku komai. Amma mutum kamar Rara wai a arewa wai ya fito yana faɗa wai ba a bashi ɗan takara ba, kuma har ya je wata jam'iyyar a bashi ɗan takara, saboda kawai mutanen mu sun bashi dama, sun ji cewa shi yake naɗa mutane, waƙarsa ce take sa a ci zaɓe, in bai ga dama ba mutum ba zai ci zaɓe ba. Wannan girman da muka bashi, darajar da muka bashi, ita ta jawo duk wannan matsala. Da haka da za ku zage shi sau dubu, sai wannan abin ya ƙara faruwa sau dubu, saboda yana da wannan matsayin. Don haka matsalar ba wai a Raran take ba. Duk ɗan adam ɗin da ka bashi matsayin Rara, to sai yayi wannan abun. Da haka matsayin da aka bashi ya kamata ya san menene matsayinsa. Shi matsayinsa mawaƙi ne, in yayi waƙa mai daɗi ka kunna ka ji, amma baya nuna kuma wai shi zai baka umarnin wanda zaka zaɓa kowa kowa. Wannan kuskure ne, kuskure ne muke yi kuma mu muka jawo kanmu. Sannan abu na ƙarshe, ga wayanda suke fitowa suke zagin Rarara, zagi bai dace ba kwata-kwata a musulunci. In dai mutum musulmi ne, bai kamata kuna zagin sa ba. To duk laifin da bai kamata ana zagin Rara ba. Sannan kuma wayanda suke fitowa suke kare shi cewa zagin da yake wa shugabanni, shi ma abin da yake ba daidai bane. Da haka bai kamata a zage shi ba, bai kamata ya zage wani ba. Ya kamata a ce mun daina zagi a social media, saboda mutanen mu da yawa akwai ƙananu wanda suke kallon irin bidiyoyin nan ko na makamancin haka, suna ganin cewa yanzu zagi ya zama kamar ba aibu ba, saboda yanda kullum in sun shigo sai sun ji shi.
Ba wai ba ne ba kai ma wani.